Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Babban mai shigar da kara na kotun ICC ya miƙa rahotonsa ga Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya akan laifukan da ake zargi an aikata a lokacin wato yaƙin Darfur a 2003. Wata sabuwar doka a Saliyo ta sa ana da kyakkyawan fata wajen tabbatar da tsaron lafiyar mata masu haƙar ma'adinai a ƙasar. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Za mu kuma duba illar da sharar da muke zubarwa ke yi akan tsuntsaye. Wani sabon rahoto ya nuna cewar annobar corona ta sa matsalar ta yi kamari. Babban mai shigar da ƙara na kotun duniya mai hukunta manyan laifuka ta ICC ya miƙa wa kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya wasu ƙarin shaidu kunshe a cikin rahotonsa akan laifukan da ake zargi an aikata a yankin Darfur na Sudan. Karim Khan ya ziyarci Sudan ɗin domin tattara shaidu akan laifukan da ake zargi an tabka a lokacin mulkin Umar al-Bashir. Kotun ICC dai ta ƙaddamar da binciken nata ne a 2005, inda ta duba batun kisan ƙare dangi da laifukan yaƙi da kuma na cin zarafin bil'adama da ake zargi an aikata a Darfur ɗin a watan Yulin daga watan Yulin 2002 zuwa gaba. Sai dai Mr. Bashir, wanda yanzu haka ke tsare a Khartoum tun bayan juyin mulkin da aka yi mashi a 2019, ya musanta duka zarge-zargen da ake mashi. To ga dai kaɗan daga cikin abin da Mr. Khan ɗin yake cewa.
It was really a very impactful experience.
Darasi ne da a zahiri yake mai matuƙar tasiri. Ya shugaba da wakilan kwamitin sulhu ya sake ƙarfafa man ƙuduri cewa lamarin Sudan na buƙatar a bashi fifiko na musamman. Gaskiyar lamarin ita ce matsalolin dubban 'yan Darfur ba su ƙare ba, saboda ba su ji an yi wani muhimmin adalci da kuma hukunci ta hanyar da ta kamata, ko kuma bisa ra'ayina kamar yadda kwamitin sulhun ya tsammata za a yi a shekara ta 2005 ba.
In 2005.
A kwanan nan ne Majalisar Dokokin Saliyo ta amince da wani shirin doka da zai samar da tsari ga harkar haƙo ma'adinai a ƙasar. Kuma ana sa ran shugaban ƙasa zai sa hannu akan shirin dokar a cikin makonni masu zuwa. Shirin dokar dai ya fi mayar da hankali ne akan tabbatar da 'yancin jinsi da kuma kawo sauƙi ga ayyukan mata masu haƙar ma'adinai a ƙasar. An dai shafe shekara da shekaru ana nuna wa mata rashin adalci a wannan fannin, kuma ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin mata sun yi ta gwagwarmaya domin samun sauyi. Gade Bilkisu Babangida da fasarar rahoton wakilar BBC akan harkokin mata Aziza Ola Oluwa.
Jane kenan, mun sauya sunanta, manomiya ce mai zaman kanta kuma mai haƙar zinare a Kono, lardin gabashin Saliyo. Haƙar ma'adinai ce babbar sana'a a wannan yankin saboda yana da arzikin ma'adinai.
My family.
Iyalina na aikin haƙar zinarai, ni kuma na bi sahunsu. Na soma sana'ar haƙar ma'adinai tun fiye da shekaru 15.
Jane ƙaramar mai haƙar ma'adinai ce, wato mai haƙar ma'adinai mai zaman kanta, kuma tana ɗaya daga cikin 300,000 da gwamnati ta ƙiyasta a Saliyo. Sana'a ce da maza suka kankane. Ƙungiyar Raya Ƙasa da Samar da Zaman Lafiya, wata ƙungiya ta Kanada mai aiki a ƙasashe 198, ta ce kowane irin yanayi haƙar ma'adinai ya ɗauka a Saliyo yakan ƙara yin barazana ga mata da 'yan mata. Abin baƙin ciki, Jane ta kasance wadda aka yi wa fyaɗe. Ta koma wani wuri mai kariya domin gudanar da aikinta.
The place we used to
Wurin da muke haƙar ma'adinan ba shi da kariya saboda maza a can kan musguna mana da kuma yi mana fyaɗe. Don haka na yanke shawarar zuwa nan. Ba zan iya barin aikin ba saboda yayana.
Kamar yadda ƙididdiga ta nuna a Saliyo, kusan kashi 30 cikin 100 na gidaje a ƙasar mata ne ke tafiyar da su. Akwai babban kaso na matan da mazansu suka mutu da kuma masu yara marasa aure saboda cutar Ebola da yaƙin basasa da kuma ɗimbin kaso na 'yan matan da ke yin ciki ba aure. Wannan wurin haƙar ma'adinan na mata ne zalla, suna kuma haƙar ma'adinan ne a cikin ƙungurmin dajin Nimekoro a gundumar Kono ta Saliyo domin su ji cewar suna da kariya. Matan da ke a wannan al'umma na da takaitacciyar damar aiki kamar noma da kuma tafiyar da ƙananan rumfunan kasuwa. Da yawansu ba za su iya samun lasisin haƙar ma'adinai ba, Don haka suka tsaya ga wannan aiki mai matsananciyar wahala. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke aiki kud da kud da gwamnati da ake kira Ƙungiyar Mata Masu Haƙar Ma'adinai da Sauran Albarkatun Ƙasa (WOME) na jagorantar ƙoƙarin tabbatar da kariyar mata da yara a ƙananan wuraren haƙar ma'adinai. Suna kamun ƙafa ga gwamnati da ta amince da matsalolin jinsi da ke akwai a masana'antar haƙar ma'adinai.
The struggle they are going
Faɗi tashin da suke fama da shi ya yi yawa, don haka muna jin ya dace a matsayinmu na wata ƙungiya mu haɗa ƙarfi tare da su, mu yi aiki da su don fahimtar gwagwarmayarsu, yadda za mu ba su muryar da za ta yi magana a madadinsu.
An mayar da hankali akan kariyar mata da mutane masu rauni a cikin sabon ƙudurin dokar, wanda Majalisar Saliyo ta zartas ba da jimawa ba. Da zarar shugaban ƙasa ya sa mata hannu, za ta kula da masana'antar haƙar ma'adinai mai zaman kanta. Ministan ma'adinai ya amince cewar a baya ba a yi la'akari da wannan ba, kuma shirin shine na sauya yanayin saboda yawan mata da yaran da ke aiki a masana'antar.
A ƙarƙashin sabuwar dokar bunƙasa ma'adanai da albarkatun ƙasa, za mu buƙaci kamfanoni su yi ƙididdigar maza da mata da kuma yara, wadda ma'aikatar jinsuna za ta tantance tare da haɗin gwiwar ma'aikatar ma'adanai don tabbatar da cewar mun kare matanmu da ke a al'ummomin haƙar ma'adanai da kuma yaranmu, tare kuma da kyautata buƙatunsu na ma'adanai.
Mata masu haƙar ma'adinai a yankin na fatan cewar idan ƙudurin dokar ya zama doka, zai ba su damar yin aiki ba tsangwama da kuma bunƙasa a cikin wannan ɓangare ba tare da wata damuwa game da kariyar lafiyarsu ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Lauyoyin da ke wakiltar wasu dubban 'yan Kenya waɗanda suka ce an musguna musu a lokacin mulkin mallaka sun shigar da ƙarar gwamnatin Birtaniya a kotun Turai kan kare haƙƙin ɗan Adam. Sun ce sojojin Birtaniyar sun kore su da ƙarfin tsiya daga gonakinsu na gado kuma sun gana musu azaba. China ta ce za ta soke basussuka 23 da take bin ƙasashen Afirka 17, kuma za ta karkata dala biliyan 10 da take da su a ajiye a hukumar bada lamani ta duniya zuwa ga wasu ƙasashen nahiyar. Ministan harkokin wajen China Wang Yi shine ya sanar da hakan a makon jiya a taron hulɗa tsakanin China da Afirka. Haka kuma ya ce China za ta ci gaba da taimakawa wajen gina manyan ayyukan inganta rayuwa a Afirka. Wani bincike akan illar da sharar da muke zubarwa ke yi akan tsuntsaye ya tattara hotuna daga sassa daban-daban na duniya na tsuntsayen suna yin sheƙa akan sharar ko kuma sharar tana harɗe su. Ga alama matsalar ta yi kamari ne a sanadiyar barkewar annobar corona. Gade Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton wakilar BBC kan kimiyya Victoria Jill.
Mummunan yanayi, amma kuma wanda aka saba gani a tafkunan birane da yawa. Nau'ukan robobi nawa ne ke yawo kan ruwa a nan?
Ina iya ganin robobi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kala daban-daban har bakwai zuwa takwas a nan kawai.
Kuma namun daji da ke cikin waɗannan tafkuna suke rayuwa tare da su da kuma rayuwa a cikin shararmu. Waɗannan hotuna da jama'a suka gabatar sannan masana ilimin kimiyya suka tattara na nuna irin girman matsalar a duniya. Masana ilimin kimiyya sun nemi mutane da su wallafa hotuna da rahotannin tsuntsayen da ke sarƙe ko kuma suke saka kwai a kan shara.
Mun samu rahotanni kusan 400 daga kowace nahiya banda Antarctica, kusan dai ko'ina. Sannan sai annobar corona ta faru. Kawai haka kuma sai muka samu kanmu da takunkumai da kuma safunan hannu na asibiti.
Takunkumi ko kuma kayan kariya na asibiti wata matsala ce ta muhalli fiye da jakunkunan leda ko kwalaben roba.
Eh, ga takunkumi ba abu ɗaya ne ba. Akwai maratayin da aka yi su da roba, akwai kuma yadin roba tare da su. Sannan kuma akwai robobin da ake lankwasawa don kama hanci. Don haka akwai tarin hanyoyin da namun daji za su iya haɗuwa da su.
To amma wannan aikin ya nuna ƙaruwar sharar da ke da nasaba da annoba wadda ke ƙara shewa a cikin muhallanmu. Masana ilimin kimiyya sun ce tsarin da muke da shi na tafiyar da waccan shara ba zai iya jurewa ba, kuma dabbobin dawa da kuma filayen daji suke ɗanɗana kudarsu.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.